Salisu. Amma nan Port Harcourt an fi sani na da Baban Aisha.
To, a taƙaice ɗan ba mu tarihin ka yadda ka zo ma garin wannan Port Harcourt.
To, alhamdulillahi, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo ni Port Harcourt, ina ga ina da shekara 11 yau. Kuma ko da zo nan garin, dama a hannun dilan scrap na sauka. To, ana nan ya bani truck nake turawa. Tun lokacin ma ƙarfen ma ba a fiye sayarwa ba, bola ake zub da shi, zuwa muke mu tsinto. To aka waye gari ya zama daraja, mukan yi zagaya da truck mu je mu siyo mu dawo. To, alhamdulillahi, ana nan na ɗan samu ɗan watanni, na je gida Kano State, na dawo, na je na samu albarkar iyaye. Suka to ka je, Allah ya taimake ka. To, da na dawo kuma sai nemi guri ni ma sai na buɗe nawa sikeli. To, ana mirginawa, ana mirginawa, ana mirginawa, zuwa yanzu dai ina da gurare uku. Guri ukun nan, ɗaya ina sayan ƙarfe da aluminium da copper wire da brass. Ɗaya ina sayan rogolin da roba da injection da plastic. Ɗaya ina sayan abin da ya danganci carton, paper.
Ya kake ganin tasiri da muhimmancin wannan sana'a ta harkar noma?
Alhamdulillahi, gaskiya magana, shekaru da suka wuce, alhamdulillahi, gaskiya mun samu alheri kuma mun samu ci gaba. Kasan duk abin da yake a rayuwa akwai lokacin da za ka fuskanci ƙalubale. To, a yanzu ban ce ma wani yankin ba, ni dai na inda nake zaune a Rivers State, gaskiya magana duk wani ɗan scrap iya cikin ƙalubale, komen kuɗinsa, komen ƙarfinsa. Domin samun ba irin da ne, kayan ba irin da ba ne. Sannan a da idan kuna ku 10 area, yanzu kun ninka kun kai 30 da wani abu. To, saboda haka a nan aka samu bambancin ci gaban da aka samu a baya da na yanzu.
So ranka daɗe, a matsayinka na memba masu wannan sana'a, a ganin ka wani ƙoƙari ƙungiyar ku take yi, musamman ta NASOBIN, wajen kare haƙƙin ku, duba da yanayin yaran ku da suke fita neman kaya, wani lokacin suna ɗan faɗa ƙalubale, ko ya je sai abu, mutum ya faɗa tarko? Wani ƙoƙari ƙungiyar ku suke ƙoƙari na kare muku haƙƙi a wannan?
A gaskiya ka taɓa inda yake min ƙaiƙayi, domin duk wanda ya san muhimmancin wannan ƙungiya, ni dai a nawa tunanin bayana yake. Domin na fuskanci ƙalubale kala kala kala, na hukuma, na masu gidaje ne, na wace abubuwa ne. To, daga zarar na buga wa sakatare ƙungiya ko ciyaman ɗinmu, sukan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan nema mun haƙƙina ga inda aka nemi za a danne ni. Daga ni har yarana, har kuma wa'ansu wanda suke ganin cewa ni a matsayinsu na shugabansu, domin ina shugabancin nan department ɗin. Ni aka bai wakilci duk abin da ya taso daga nan yankin, abin da ya kai Borokiri, UPE, Yamzu, Makuba, Ibeto, Marumbes, Esan Bypass, to duk wanda yake a nan gangaren dai, to in Allah ya sa duk abin da ya danganci na ƙalubale yakan nemi Baban Aisha. To, daga ƙarshe kuma Baban Aisha yakan tashi ya sanar wa sakatare ko kuma ya je sanar in sakatare bai gari, tun da shi na da hidimomi da yawa, domin ba wannan aikin ba ne kaɗai a gabansa ba, ya ɗan rufe ku kaɗan. Iya da wani babban haƙorin.
To, Baban Aisha, kuka ga iso na kai jiya ka ga yau a wannan sana'a taku. A matsayinka na wanda ya daɗe a wannan sana'a, wanne mataki kuke bi a wannan jiha don zama lafiya, musamman na kare cin zarafi na ƙa'idoji da kuke shirya wa yaran ku da suke ƙarƙashin ku?
To, alhamdulillahi, sometime mukan zauna da wakilan gwamnati idan sun kawo mana ƙorafin abin da matasanmu suke yi. Mu kuma mukan kira al'umma wanda suke da gidajen bola, wanda suka san cewa nan gidanka ne, kana da yara biyu, uku ne, huɗu ne masu kawo ma kaya. To, mukan ce musu, to ga abin da muka zauna da gwamnati ko kuma jami'an gwamnati, ga abin da ake musu. Saboda haka muna so ta ɓangaren ku, tun da an kawo mana complaint, to Allah ku ja kunnen yaran ku saboda mu kaucewa doka da oda. Sannan Yankin nan ba yankin mu bane ba, cin arziki muka zo yi. To amma Najeriya ta kowa ce. To amma duk inda ka taka doka, idan an hukunta ka ba a yi laifi ba. Amma in aka yi abu wanda ba na doka bane ba, amma shine na tribalism, ko ɗan ƙasa ne kai, ko kuma a'a, ka zo a matsayinka na baƙo ne, to wannan muna tashi, shugabanninmu suna tashi kai da fata su ga cewa sun kare mana mutuncin.
To, Baban Aisha, za mu so ka a matsayinka na Baban Aisha, ka daɗa tallata kanka, ko da wani ya kalli wannan shiri ba a iya jihar Rivers ba, ƙila sha'awar mu'amala da kai, ko kuma wata shawara, ko kuma wani abu da ya shafi harkar sana'a ku.
To, a lallai duk lokacin da ka tsinci kanka a wani matsayi wanda shi shugabanci wuya gare, dole ka ji ka ƙi gani. Ko iya shugabancin gidanka aka baka, ka haɗu da ƙalubale ba ƙarami ba, bare shugabancin al'umma. So mu abin da muke kira ga shauran abokan sana'ar mu da su daure su ba da haɗin kai kamar yadda muke kiransu. A zafin nema bai ya kawo arziki, sai in Allah ya azurta ka. Idan kai haƙuri kana bi ta hanya mai kyau kana nema, idan Allah ya ga dama sai ce ka zama wane. Idan Allah bai iba da wannan ɗin ba, to tun can farko dama bai iba za ka zama wanan ba. Saboda haka kai haƙuri da inda Allah ya ajiye ka. Saboda haka ina bai duka wani ɗan scrap da ke nan Rivers State, babba ne, yaro ne, Bahaushe ne, Inyamuri ne, Ibo ne, Kalba ne, Okrika ne, every day ina kira a gare su da a bi doka da oda, ita ce za ta kai ɗan adam gaba.
To, za mu so ka faɗi lambar wayarka ko da wani a nan shashin yana da wani ƙorafi ko wani abu da yake so ya tuntuɓe ka ki magana.
To, alhamdulillah.
Address ɗinka.
To, madalla. To, da farko, ko da yake baka nemi wannan ba, lambar waya ka nema.
Da address ɗinka da komai duka, eh, yauwa, da sunan wurinka.
Da farko dai ni mutumin Kano State ne, ɗan Bichi Local Government ne. Kuma cikin garin Kano ina zama a Tudun Murtala, shekara ta 48 a nan gurin. So, na gangaro zuwa Riba na zo nake nema. So, a nan ina 41 Bonny Street. 41 Bonny Street.
Sai lambar wayarka.
Sai lambar wayata ana da 08039508973.
Ƙarshe, fatan alheri ga duk wani mai wannan sana'a.
Eh, lallai ina ma kowa da kowa daga nan zuwa ƙasa baki ɗaya, ba ma iya Rivers State ba. Ina wa kowa fatan alheri. Idan wannan hanya ita ce hanyar arzikinmu, Ubangiji Allah ya azurta mu. Idan akwai wani canji mafi alheri a gare mu, Allah ka canza mana.
Mun gode.